ويعزيه إذا أصيب ويساعده إذا احتاج، يبدأه بالسلام، يلين له الكلام ويرشد إلى ما فيه صلاح دينه ودنياه، يرعى جانبه ويحمي حماه، يصفح عن زلاته، لا يتطلع إلى عوراته ولا يضايقه في بناء أو ممر، ولا يؤذيه بميذاب يصب عليه أو بقدر أو وسخ يلقيه أمام منزله. كل هذا من الإحسان إليه المأمور به في قوله تعالى: والجار ذي القربى والجار الجنب. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. ثالثا، إكرامه بإسداد المعروف والخير إليه، لقوله صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات، لا تحقرن الجارة لجارتها ولو فرسن شاة. وقوله صلى الله عليه وسلم لأبي ذر: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. وتعاهد جيرانك. الحديث رواه البخاري. وقوله صلى الله عليه وآله وسلم لعائشة رضي الله عنها لما قالت له: إن لي جارين فإلى أيهما أهدي؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم: إلى أقربهما منك بابا. الحديث رواه البخاري ومسلم. رابعا، احترامه وتقديره، فلا يمنعه أن يضع خشبة في جداره، ولا يبيع أو يؤجر ما يتصل به أو يقرب منه حتى يعرض عليه ذلك. يستشيره لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يمنعن أحدكم جاره أن يضع خشبة في جداره. الحديث رواه البخاري ومسلم. وقوله صلى الله في حائط أو شريك فلا يبيعه حتى يعرضه عليه. الحديث رواه الحاكم وقال صحيح الإسناد. ثاني يا أمة الإسلام. الأولى، يعرف المسلم نفسه إذا كان قد أحسن إلى جيرانه أو أساء إليهم، بقول الرسول صلى الله عليه وسلم للذي سأله عن ذلك، قال: إذا سمعتم يقولون قد أحسنت فقد أحسنت، وإذا سمعتهم يقولون قد أسأت فقد أسأت. رواه أحمد، رواه الحاكم. ثانيا، إذا ابتلي المسلم بجار سوء فليصبر عليه، فإن صبره سيكون سببا خلاصه منه. فقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يشكو جاره، فقال له: اصبر. ثم قال له في الثالثة أو الرابعة: اطرح متاعك في الطريق، فطرحه، فجعل الناس يمرون به ويلعنون: ما لك؟ ويقولون: ما لك؟ فيقول: آذاني جاري. فيلعنون جاره حتى جاء وقال له: رد متاعك إلى منزلك فإني والله لا أعود. نسأل الله التوفيق. ‘Yan uwa masu albarka, a yau Juma'a, a huɗubanmu a wannan yini za ta yi magana ne dangane da ɓangaren abin da shafi mu'amala wanda ke tsakaninmu. Mu ya halicce mu ne a matsayin al'umma, al'umma wadda za su rayu a tare da juna, su taimaka ma juna, su sa hannunsu a cikin rayuwar juna, sanya hannu wanda yake mai kyau. Kar mu rinka amfani da hannayenmu wurin cutar da ‘yan uwanmu musulmai. Akwai buƙatan mu'amala mai kyau da taimakekeniya a tsakani don tabbatar da wancan ka'ida ta mu'amala da zamantakewa tsakaninmu, la darara wala dirar. Ba a buƙatan wani ya haifar ma da ɗan uwan shi damuwa ko kuma ya zama sababi wadda zai sa ɗan uwan shi shiga cikin damuwa. Abin da ake buƙata kowane lokaci shine da ƙoƙarin taimaka ma junanmu akan abin da ya shafi rayuwa, saboda mu tsira a nan duniya ta hanyar samun rayuwa kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa masu imani, ku sani cewa shi addinin Musulunci Addini ne na ƙauna, addini ne na zaman lafiya, addini ne wanda ya zo da ƙauna ya dasa a zukatan mutane. Mu kalli zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun rayu, musamman sahabbai da ke garin Makka, a Laraba, sun rayu suna gaba da junansu. Mutane ne waɗanda suke da tsananin gaba da yaƙi tsakaninsu. Kowa ya fito daga inda yake, kuma kowa yana alfahari da kabilan da alihi wa sallam ya zo da musulunci, sai suka haɗu suka zama al'umma guda a ƙarƙashin tuta guda, shine musulunci. Saboda haka halitta mu da Ubangiji ta'ala ya yi bisa bambancin sifa ko halitta da harshe da nahiya da kuma yare daban-daban, wannan ba yana nuna cewa mu rarrabu ba ne. A'a, Ubangiji ta'ala ya faɗa mana dalilin haka: inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ce li ta'arafu, kawai dan mu san juna. Wannan ya gane wancan Bayarbe ne, wannan ya gane wancan Bahaushe ne, wancan ya gane wancan Inyamuri ne, wancan ya gane wancan dan China ne, wancan ya gane wancan Bakatafe ne. Matukar musulmai ne, to abu ɗaya ne kuke, saboda Ubangiji ta ya ce su muminai yan uwan juna ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka duk inda ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, ka ji kana kaunan shi, ka ji kana san shi, ka so shi dan Allah, saboda ya san Allah, saboda ya so Allah kai. Kamar yadda mai Ahalari yake gaya mana a cikin muƙaddamarsa, idan zaka so mutum, ka kaunace shi dan Allah, ba dan yaren shi ba, ba dan tsawon shi ba, ba dan sifan shi ba, ba dan kyan shi ba. Idan zaka ki shi, ka ki shi dan Allah, dan ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan munin shi ba, ba dan rashin ne kai ma ka raba gari da shi. Wannan soyayyanka, alwala wal bara'unka, ya zama na kana yi dan Allah ne, sai ya zama mutum ya samu lada. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Addini ne na soyayya, addini ne na zaman lafiya, addini ne wanda yake tabbatar da gaskiya da adalci a tsakanin mutane. Ba a buƙatan ƙarya, ba a buƙatan cin amana tsakanin mutane. Addini ne wanda yake ya tabbatar da haƙoƙi da wasu wajibai wadda ya kamata kowa ya sauke ma ɗan uwansa. Addini ne wanda bai san cutarwa da ta'addanci ba. Musulunci ya zo da zaman lafiya, bai zo da cutarwa da ta'addanci ba. A ɗabi'a ta musulmi ba ta'addanci, babu cutar da ɗan uwansa musulmi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu wancan ka'ida na zama musulmi, yace al muslimu man salima al muslimina min lisanihi wa yadihi. Yace musulmi nagartacce tabbatacce shine wanda musulmai suka kubuta daga sharrin harshensa da kuma hannuwansa. Kenan ashe ta'addanci ba aikin musulmi bane. Kenan musulunci daban, musulmai daban, aikin musulunci daban, kuma aikin musulmai daban. A lokacin da almustashriqun, turawan yamma, suke labelling manya munanan zantuttuka dangane da musulmi cewa su yan ta'adda ne, wallahi ƙarya ne. Timothy McVeigh shine wanda ya fara dasa bam a America ya kashe mutane ba gaira ba dalili. Musulmi ne ko arne? Musulmi ne. Ba inda aka samu musulmi ya fara ta'addanci ya ji ya tasa bam wasu sun mutu, babu. Ake a Palestine kai su bango aka yi, kai su bango aka yi, cuta musu ake, matsa musu lamba aka yi, suka ga ba su da wani solution sai su su salwantar da ransu don ƴan uwansu su rayu. Amma duk inda kaga ta'addanci, to ba waɗanda suke wannan aikin face kafirai, kuma ba ɗabi'a ba ce, ba aiki ne na musulunci ba. Saboda haka a lokacin da aka samu wasu musulmai sun zama ƴan ta'adda, to kar a jingina shi zuwa ga musulunci. Musulunci daban, su daban. Wayannan ƴan fashin dajin da masu kai hari su tada gari, musulmai ne a suna, amma ba musulmai bane a aikace, saboda aikinsu ya saba musulunci. Saboda haka ba za a kalli wannan aikin a matsayin aikin musulmai ba, ba za a kalle shi a matsayin aikin musulunci ba, sai dai a ce aikin waɗanda suke raya cewa su musulmai ne, amma a haƙiƙani, a zahiri ba musulman bane. Me yasa? Aikinsu ya saba da abin da suke itikadi. Annabi ya ba mu ma'auni: almuslimu man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka addinin musulunci bai san ta'addanci ba, bai san munanawa ba. Addini ne wanda yake kira zuwa ga alkhairi da yada alkhairi tsakanin mutane. Addini ne wanda yake kira zuwa ga daidaitawa tsakanin mutane. Hatta in mutane suna rigima a tsakaninsu, shari'a ta halasta maka har ƙarya kai dan ka daidaita su. Saboda haka addini musulunci addini ne wanda ya zo da gyara ba barna ba. Addini ne wanda yake kira zuwa ga nagarta, halin ƙwarai da halin kirki, kyawawan ɗabi'u da hali. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama na abun koyi a matsayin shi na role model. Wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kana a bisa kan ɗabi'u da kyawawan hali. Ubangiji ta'ala kuma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka dai in kaga sabanin haka, to musulunci yayi gabas, mu ko manyan ma. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Addini ne wanda yake kira zuwa ga kyautata maƙwabtaka da ma'amala da zamantakewa tsakani. Nan muka ce maƙwabtaka a ko ina, a ko ina, a masallaci makwabtan juna ne, ga ka gashi makwabcin juna ne. A cikin mota kuna zaune ku biyu, makwabtan juna ne. A kasuwa ga rumfan ga nashi, makwabtan juna ne. A gida ga gidanka ga nashi, makwabtan juna ne. In ka hau mashin, da kai da mai mashin makwabtan juna ne, ba a san wani ya cutar da wani. A makarantu, a azuzuwa, ga kujeranka ga wannan, makwabtan juna ne. Da wanda suke bayanka da wanda suke gabanka, dukkan ku makwabtan juna ne. Abinda musulunci take so, a rayu rayuwa wanda yake mai kyau ba tare da ka haifar da matsala ga ɗan uwanka musulmi ba. Allah madaukakin sarki ya yi mana riko da hannayenmu da bakunanmu da kafafuwanmu da idanuwanmu da zukatanmu, ya ɗora shi akan daidai. Addinin musulunci addini ne wanda yake kira zuwa ga lamuni da yafiya da kau da kai. Cewa ni APC mai kararrawa ne, sha yanzu magani yanzu, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Musulunci yana kira zuwa ga lamuni, ka lamuni, kai ma ɗan uwanka lamuni, ka ɗaga mishi kafa, ka kau da kai, ka yafi. Kar ka ce kai in an maka ba za ka yafi ba, sai ka ɗauki mataki ka rama. Mun faɗa ɗazu, Ubangiji ta'ala ya ba mu manzan Allah sallallahu a matsayin mai abun koyi. Manzan Allah akan mishi ta'addanci a karan kansa, amma yayi haƙuri. An zo an ci ƙwallon rigan shi, an ce dabino in ba na wance da wani ba ne ka raba mana. Manzo Allah ya ce ba nasu ba ne, ya ce Bilal, je ka ɗauko. Ya shiga ya ɗauko a ɗakin na Aisha, aka zo aka raba, ya ce to kwashi ka sanka. Mutumin naka ya kwashe ya kama hanya. Manzo Allah ya ce to dawo, riga nawa ne ka shaƙe mu ya so ka, sai ka zo in rama. Sai ce ai mu a garin mu an ba mu labari, kai in an maka kankara baka mai da na itace, baka mai da baki, baka mai da baki da baki, sai dai ka mai da baki da fari. Manzo Allah sai ya murmushi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to zo a ƙara maka. Mutumin naka ko ya zo, aka sake ƙara mishi, ya runguma ya tafi gida. To haka ake so mu rayu, haka ake so mu rayu. Duk duniyan nan, duk abin da muke sani yana da iyaka, yana da lokaci. Haƙurin ɗan kaɗan da za mu yi, sai mu samu riba mai tarin yawa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kan mu haifar da cutarwa ga waninmu, haka nan kuma kar mu ce za mu saka ma mutum da abin da ya aikata mana mummuna, mu ma mu aikata mishi mummuna. A'a, in ya mana ba daidai ba, mu yafe, mu kau da kai, mu ma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. A musulunci, yan uwa musulmai, addini ne wanda yake tabbatar da haƙoƙi da ladubbai. Daga cikin wa'annan ladubbai da haƙoƙi wanda musulunci yake kiran mu zuwa gare shi shine ladabi da kyautata mu'amala tare da maƙwabci. A lokacin da kake zaune ga ka ga makwabcinka, to musulunci ya tsara yadda za ku zauna tare, ka kyautata masa, ka kyautata ladabi da mu'amala gare shi. Shi musulmi zai tabbatar da abin da ke kan shi na makwabcinsa na haƙoƙi da ladubba wanda ya wajaba a kan shi a dukkan wa'innan makwabtan guda biyu. A nan ba muna cewa idan aka ce ga makwabci guda biyu, Amru da Zaidu, Amru kaɗai zai sauke nauyin Zaidu da ke kan shi ba. A'a, da Amru zai sauke ma Zaidu nauyin da ke kan shi nashi, haka nan shi ma Zaidu ya sauke ma Amru nauyin da ke kan shi nashi. Kenan maƙwabtaka, makwabta gaba ɗaya kowa ya sauke nauyin da ke kan shi. Kamar haƙoƙi ne da ke tsakanin mata da miji, mace ta sauke haƙƙinta da ke haƙƙin miji da ke kanta. Wannan ka'ida ce. Saboda haka maƙwabtaka ɗin nan gaba ɗaya ya ƙunshi wa'innan nau'in mutane guda biyu, na ɓangaren hagu da ɓangaren dama. Kowa yana da haƙƙi akan kowa, kowa sai ya sauke ma ɗan uwansa, wanda ke gaba da wanda ke baya, kowa yana da haƙƙi akan kowa, kowa ya sauke ma ɗan uwansa haƙƙin ɗan uwansa da ke kansa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan wajibi ne a bata gaba ɗaya, kuma a bata, a miƙa ta cikakkiya, saboda faɗin shi ta'ala: wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ubangiji ta'ala yana faɗa a cikin suratul Nisa'i, jerin gwanan aya ta 36, Allah ya ce ku bauta ma Allah, haka nan kuma kada ku yi mishi shirka da wani abu. Wa bil walidaini ihsanan, kuma game da iyayenku, ku kuma ku su kuma ku kyautata musu. Wa bil walidaini ihsanan, ko ya ce wa bizil qurba wal yatama wal masakin, haka nan ku kyautata ma dhil qurba, wanda suke su ne ma abota kusancin ku, wal yatama, da kuma marayu wanda iyayen suka mutu suka bar suna kanana, musamman iyaye maza, wal masakin, da kuma miskine talakawa, wajari zil qurba, da wanda yake makwabci makusanci, haka nan wal jarul junub, da kuma makwabci wanda yake gidanka da nashi akwai tazara da yawa. Malamai sun yi magana wanda masu yawa akan wannan, suke cewa jarul zul qurba shine wanda ga gidanka ga nashi, Jarul junub shine wanda yake tsakaninka da gidan shi akwai tazara, amma dai yana nan a makocin shi saboda bai wuce haddil jiwar ba. Saboda haka Allah ya yi umarni a bauta masa shi kadai, kada a yi masa shirka da wani, a kyautata ma iyaye, haka nan kuma makusanta, dangi kenan. Kar ka zama indararo, ga gida bai koshu ba kana famfin ruwa a waje. Ka fara da wa'inda suke makwabtanka, ƴan uwanka kai, makusantanka. Allah ya sa mu dace. Sannan sai a koma makwabta kuma waɗanda aka haɗa maƙwabtaka tare da su, wanda shine wannan nau'i biyu: akwai jarul zulqurba da kuma jarul junub. Akwai makoci wanda yake makusanci da kuma wanda yake mai nisa. Imam al-Qurtubi, Allah shi kara masa yadda, Allah ya mishi rahama, kai a cikin littafi, a cikin tafsirin sa yake cewa a cikin wannan aya Ubangiji Ta'ala ya umarce mu mu kiyaye haƙoƙin makwabtanmu da kuma tsayuwa akan shi. Shi yasa malaman tafsir suke cewa shi aljaru zulqurba, makoci makusanci, shine ay alqarib, shi qarib wanda gidansu ke kusa da naka. Wa jarul junub, shi kuma makwabci wanda ke manisanci, shine wanda yake nesa da kai, ai algarib kenan, wanda yake nesa da kai. Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Nawfal Shami yake, Allah ya mishi rama, yake cewa ajarul zul qurba, shi makoci wanda yake makusanci, shine musulmi, shi kuma jarul junub shine ba yahude ko ba nasari. Imam al-Qurtubi ya sake faɗan wannan a cikin tafsirinsa, ya ce kuma akan wannan zance na Nawfal Shami, umarni da shari'a ta yi dangane da kyautata ma makwabci da yin kyautata ladabi gare shi, ya ce umarni ne wadda ta game kowa da kowa. In dai makwabcinka ne, musulmi ne ko kafiri, ya gama ta hada hadda shi. Kasancewan shi yana kafiri ba za ka cutar da shi ba, kasancewan shi na ba yahude ko ba nasari ba za ka cutar da shi ba, kasancewan shi na mushriki ba za ka cutar da shi ba. Za ka sadar da shi da dukkan alkhairin da ya kamata ka sadar da shi zuwa gare shi. Kuma ya ce wannan shine zance wanda yake mafi inganci, in ji Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa na wannan aya na 36 a cikin suratul Nisa'i. Ubangiji ta'ala yi mana tawfiki. Shi kyautatawa da Ubangiji ta'ala ya umarni a wannan aya ga jerin waɗannan, wanda akan abin da muke magana shine makwabci, malamai suka ce yana iya kasancewa ta hanyar yalwatawa. Ka yalwata ma makwabcinka idan yana cikin kunci, ka yalwata masa. A lokacin da ake cikin halin nan na rayuwa, sai ka sa amfani da daman kai kana da wadata, ka rinka nazari, ka zauna ka duba da kyau. Ya kamata mu zama masu tsitta kenan, masu wadata, mu zama masu tsitta, masu hangen nesa, su rinka jin me ya kamata in yi da dukiya na, me ya kamata in yi dan in ba Allah rance, in yi adana wani kaso da sashi na cikin dukiya na dan in ci gajiyar shi gobe kiyama. Billahi lazi, yadda duniya take tafiya yanzu, idan baka yi aikin alkhairi da dukiyarka ba da kanka, to in ba sa'a akai ba, wallahi ƴaƴanka ba za su yi ba. Billahi lazi ba za su yi ba. Kwangila da suka yi magana ko zan yi kaza, ya ce haka muke yi. Suka ɗauki wurin minti guda ba wanda ya magana. Can sai shaidan ya mana wahayi, wahayin shaidan ne mana, ya ce ai baba, ai wannan dukiyar yanzu ta zama ta magada. Sai ɗaya ya far ya ce eh, ai tunda yanzu ta zama shikenan. Ya ce haka muka yi da su. Wannan yana gaya ma wasu 'yan kasuwa ne da wani harka na sana'a ya kama, kasuwanci ya kama, suka je mai godiya. Ya ce to na lura ku kuna da wadata, 'yan kasuwa ne, bari in baku, bari in muku nasiha. Yake ce kun ji yadda muka yi, saboda haka ku yi amfani da dukiyar. Saboda haka kyautata ma makwabci ba wai kuma nan sai lalai mai sununun dukiya ba. A lokacin da kake da rabin buhun shinkafa, shi ba shi da mudu ɗaya, ai ka fi shi wadata, sai ka ɗauki mudu ka bashi. Balle ma a cikin gidanku, balle ma a cikin gidanku. In ka shigo gidan za ka san akwai matsala ko babu. Matuƙar kaga kamfanin raya ƙasa hayaki baya fitowa, kai ka san akwai matsala. Amma in ka fito kaga ana safa da marwa tsakanin kamfanin raya ƙasa da ɗaki, mata suna yi, to gida lafiya lau. Amma in ka ji tsit, babu motsi tsakanin wannan axis ɗin, to akwai matsala. To ba sai ka tambaya ba, sai ka samu matanka, lafiya, sasan wance kuwa? Ai to shine ba, ai ina ganin yau ko ba su ɗora ba. Yace to dan ɗibo shinkafan nan mudu ɗaya, dan ɗibo man gyaɗan nan gwangwani ɗaya, ɗibo magi guda takwas, ga 500, kai musu cefane su sai gawayi. Shikenan ka huta, shikenan ka huta. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Suka ce shi kyautata ma makwaci na ɗaukan wannan ma'anan na yalwata mishi. Allah ya ba mu ikon yalwatawa. Wace suke cewa kuma haka ne yana ɗaukan ma'anan kyautata zamantakewa, wanda yalwata yana daga cikin kyautata zamantakewa. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dalilin da zai sa mu kaunaci junan mu sosai. Yace ku rinka yin kyauta, ku rinka miƙawa, ku rinka ba da kyauta, sai a kaunace ku. To shi kanshi wannan kyautatawan yana daga cikin abin da sai yake sa a kaunaci juna.
A so juna. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Saboda haka, haka nan da daga cikin abin da ake ce ma kyautata ma makwabci shine kame dukkan wani kamewa daga cutar da shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa mala'ika Jibril bai gushe yana mini wahayi, yana mini wasici dangane da makwabci ba, da haƙƙin shi da ke kaina, da haƙƙin makwabci da shi ya mutu makwabcin shi zai sha. Allah shi ƙara mata yadda. Haka nan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa na rantse da Allah bai imani ba, na rantse da Allah bai imani ba, na rantse da Allah bai imani ba. Rantsuwa uku manzon Allah yi. Kai ko duk abin da zai sa manzon Allah ya rantsuwa, kai ka san abu ne ba dan ƙarami ba. Sai da ya rantse so uku. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ji irin wannan ba su saba da shi ba. Fakila, sai suka ce, ya Rasulullah, man huwa? Wane ne wannan ya manzon Allah? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce shine wanda makwabcin shi bai aminta daga sharrin shi ba, wanda yake cutar da makwabcinsa, yana cutar da shi ta kowane fuska, kowane irin cutarwa, in dai makwabcin shi bai aminta daga sharrin shi ba, manzon Allah ya ce bai imani ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Hadisi ne Imamu Muslim ya rawaito daga Abi Shuraih, shi kuma daga manzon Allah kamar yadda muka faɗa. Haka nan girmama ma makwabci, ya ko bayan Allah, yana daga cikin ladubba wadda yake sa imanin mutum ya cika ya batse. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito daga babban sahabi Abi Huraira, Allah shi kara mishi yadda, shi kuma daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon mu yake cewa duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama makwabtansa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ya ku bayan Allah, an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa shi makwabta nau'i uku ne. Yace akwai makwabcin da ke da haƙƙoƙi guda uku, akwai makwabcin da ke da haƙƙi guda biyu, sannan akwai makwabcin da ke da haƙƙi guda ɗaya tal. Wane ne yake da haƙƙi guda uku? Makwabcin da yake da haƙƙi guda uku shine wanda na farko ɗan uwanka ne na jini, na biyu musulmi, na uku ga gidan shi ga naka, kuna da kusanci a wurin gida. To wannan haƙƙoƙi uku yake da shi a kanka. Haƙƙi na farko kasancewan shi ɗan uwanka na jini. Haƙƙi na biyu, ko in ce haƙƙi na farko kasancewan shi ɗan uwanka musulmi. Haƙƙi na biyu kasancewan shi ɗan uwanka na jini. Haƙƙi na uku kasancewan ɗan uwanka a wurin makwabtaka. Sannan akwai makwabci mai haƙƙi biyu, wanda shi musulmi ne, ba ɗan uwanka na jini ba, kuma gidan shi na da kusanci da naka. To yana da wa'innan haƙƙi guda biyu: na farko kasancewan shi musulmi, na biyu kasancewan shi makwabcinka ne a wurin zama. Sannan akwai makwabcin da ke da haƙƙi ƙwara ɗaya tal, wanda shi ba musulmi ba ne kuma ba ɗan uwanka ne na jini ba, sannan kuma shi ba musulmi ne kuma ba ɗan uwanka na jini ba, sai dai yana zaune kusa da kai. To wannan yana da haƙƙi guda ɗaya, za ka kyautata mishi saboda wannan haƙƙin na kusanci da ke tsakanin na zamantakewa tsakaninka da shi. Wannan muna magana akan ko ina ne, a kowane wuri, ko a rumfan kasuwa ne, ga rumfan ka ga nashi, wajibi ne ka kiyaye mishi wa'innan haƙƙoƙi. A mota kuka zauna za ku yi dogon tafiya, wajibi ka kiyaye mishi wannan haƙƙoƙi. A ofis kuke, ga kujeran ga gana shi, duk da yake arne ne, kaka ce arnan banza, ka mishi hawan kawara, dole ka kiyaye mishi wannan haƙoƙi. Dan billahi azim in ka zalunce shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah madaukakin sarki in ya tara al'umma ranar gobe kiyama kakaf, zai kira da wani sauti wanda na can karken sahu zai ji kamar yadda na farkon sahu yake ji garau, babu bambanci wurin sauraro din. Zai ce anal maliku anad dayyan. Allah zai ce ni ne mai iko da mallaka, ni ne mai sakayya, ni ne mai sakamako. Duk wani alkali, ka gama alkalancinka a duniya, babban alkali yana nan zai a lahira. Ubangiji ta'ala ya ce, manzo Allah yake cewa Ubangiji ta'ala zai ce ba wani dan aljanna a yau, kasancewan shi zai shiga aljanna, ya shiga aljanna da haƙƙin ɗan wuta a kansa. Allah ya ce sai na ƙwato wannan haƙƙin na ba ɗan wuta. To kaga ashe kasancewar mutum ba musulmi ba, idan har ka cutar da shi, to wannan haƙƙin na nan. Kuma matsalar shine ta iya yiwa ladanka ya rinjaye zunubinka, dama tabbas shine wannan ka'ida bayan rahama, sannan kuma rahaman Ubangiji ko a sahun farko. To in aka cire wannan haƙƙin sai ladanka ya sauka fa. Yau aka zo aka yi moderation, ba wasu akan sauke su ba. To wannan ba moderation bane, wannan haƙƙin ne tabbas za a cire. An gane kana da wani haƙƙi, sai a cire, sai ladanka sai ya sauka, zunubin kuma sai ya zama ya fi ladan. To yanzu ai za a yi baya ba zani kenan. Kaga ai Ai me aka yi? Saboda haka wajibi ka kiyaye mu kowa haƙƙinsa. Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan ina kan ko ina shi haddin shi iyakan maƙwabtaka, malamai suka ce gidaje ne guda ɗaya bayan ɗaya guda 40 ta kowane ɓangare. Imam al-Auza'i, Allah ya mishi rahama, shi ya faɗi haka, ya ce gida haƙƙinsu makwabtana, ina zaune a garin. Saboda haka aiki Sayyidina Abubakar, sai ya tada Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya aika su su je kofofin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tsaya su yi kira suna cewa ku saurara, suna kira suna cewa ku saurara, lalle gidaje 40, to gidaje 40 maƙwabtaka ne, ba wanda zai shiga aljanna kuma ba zai shiga aljanna ba duk wanda makwabcin shi bai aminta daga sharrinsa ba. Saboda haka gida 40 ta gabas ta yamma, kamar yadda yake cewa arba'una hakaza, sai ce 40 ta haka wa arba'una hakaza, 40 ta haka, 40 ta nan da 40 ta nan, yana nufin gaban shi, gaban ka gida 40, gidajen da ke mai bai ke bayan ka zaka ƙirga gida 40, ka gidaje 40. To kowa yana da haƙƙi a kanka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka nan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa mafi alkhairin abokai a gurin Allah, mafi alkhairin abokai a gurin Allah shine wanda ya fi alkhairi ga abokin shi. In aka ce ga abokai guda biyu, to wanda ya fi alkhairi a gurin Allah shine wanda ya fi kyautata ma ɗaya. Ya ce mafi alkhairin makwabta a gurin Allah, aka ce ga makwabta guda biyu, wanda ya fi alkhairi a gurin Allah ya ce wanda ya fi kyautata ma makwabcinsa. Ba ma so mu shiga cikin wannan zubin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Hadisi ne wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin littafi, a cikin sunan ɗinsa, ya ce hadisin hasanin ne garib. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ya ku yan uwa musulmi, a ladubba da haƙoƙi wanda ya wajaba akan kowane daga cikin makwabta ya jingina ta ko ya bazala ta, ya tabbatar da ita, ya ba da ita cikakke zuwa ga ɗan uwansa, na daga ci kamar haka. Na farko shine rashin cutar da shi. Ka kame hannunka da harshenka da zuciyarka da hatta da idanka daga cutar da shi. Ai akwai kallo na zalama ko mai ahlar ya ce bai halasta ga musulmi bai kalli dan uwan shi musulmi da kallon da zai cutar da shi. Ke sa manzon Allah baya irin wannan kallon wanda zai kalle ka sai ka ji ba daɗi, baya yi. Saboda ka hatta mugun ido kar kai ma dan uwanka musulmi. Shi yasa malamai suke cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la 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 tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ku raina kyakkyawan aiki ko min kankantan shi, walau an talqa akhaka bi wajhin taliqin, ko da ka hadu da dan uwanka da sassaken fuska, ka hadu da shi kai mishi murmushi. Kyawawa a in biyu ne biyu sun haɗu, wanda ya fi sakin fuska a bashi lada mai yawa, wanda ya kuma ya ɗaura fuska ya samu ƙwara ɗaya tal. To za ka yi sakaci. Allah maɗaukacin sarki ya samu dace. Saboda haka na daga cika kame daga cutar da shi, saboda faɗin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man kan manzo Allah yana cewa duk wanda ya imani da Allah da rana ta karke, to kar ya cutar da makwabcinsa. Wannan umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma umarni ne na wajibi. Saboda haka duk wanda ya taka wannan umarnin, to ya shirya gamuwa da fushin Allah. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin daga Abi Huraira, shi kuma daga manzon Allah kamar da muka faɗa. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa game da wata mata, yace hiya min ahlin nar. Manzon Allah yana zaune a garin Madina, sai aka bashi labari, ya Rasulullah, akwai wata mata a garin Madina, tsawon dare sallah take kuma tsawon yini azumi. Wanda da sallah na nafila ake magana, ba sallah azhar da asar magriba ba, a'a, ba asuba ba, ba isha ba, a'a, sallan nafila take raye dare da shi, kuma da yini ta azumi. Wanda duka wa'annan ababuwa guda biyu dalilai ne masu zaman kansu wanda suke sa mutum ya samu aljanna. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ga Bilal wata rana, sai ya ce ya Bilal, ba ni labari, ina cikin aljanna na ji motsin tafiyanka a ciki, sai na gane wannan tafiyanka ne, menene sirrin? Bilal ya ce ya Rasulullah, ni ban san wani abu ba. Ya ce tuna dai. Ya ce ni ne na kasance ba na zama sai tare da alula, kuma in ne alulan nan nukan kukuta in nafilanta raka'a biyu. Wannan shine sirrin. Kaga yawan nafila. Rabi'at bin Ka'ab al-Aslami, Allah ya mishi rahama, Sahabi cikin sahabban Annabi mai ma Annabi hidima, ya tsauki tsawon lokaci na ma Annabi hidima sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ran nan sai ya ce ya kamata wannan ai mishi alkhairi. Sai ya kira shi ya ce, ya Rabi'a, salli, tambaye ni me kake so in baka. Rabi'a ya ce, ya Rasulullah, ina so ne in zama makwabcinka aljanna, in zama ga gidana ga naka. Allah ya sa kakaf ɗin mu zama makwabtan manzon Allah a cikin aljanna. Muna tawassali da sunan Allah kyawawa da sufofin shi madaukaka, ya Allah ka datar da mu. Sai manzon Allah ya ce, awa gaira zalika, banda wannan ba abin da kake so? Ya ce, huwa zaka ya Rasulullah, shi kadai nake so ya manzon Allah. Awa gaira zalik, banda wannan ba abin da kake so? Ya ce, shi kadai nake so. Ya kauda duniya kwana uku ba, jiya ne ko yau ko gobe, duk ba za ka wuce ka ba, amma lahira khairun wa abqa. Sai ce, to fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni akan ka bisa wannan buƙatar da yawan yin sujada, nafila kenan. Kaga kenan sallan nafila, nafilfili sababi ne mai zaman kanshi da ke sa mutum ya shiga cikin aljanna. Ta ɗauki sifar ko bata ɗauka ba? Sannan ko mene? Azumi. Allah ya ce asawmuli wa ana ajazi bihi. Ko azumi sukan yi ceto ranar gobe kiyama. Akwai ƙofa na musamman cikin kofofin aljanna masu azumi kadai aka keɓance ma. Ba haka ba ne? Ibada ce mai girma. Aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka kasance, shi yasa manzon Allah yake azumi Litini da Alhamis. Aka tambaye shi azumin Litini, ya ce ranar da aka haife ni ne. Kaga da inda akwai maths da arithmetic, to ranar Litini sai ka rinka azumi, shikenan ka huta. Da ka zo ka tara mutane ai ta kiɗe kiɗe wai da sunan raya haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ran da aka haife shi ya yake azumi, ran Litini sai ka rinka azumin Litini. Kaga sunna kenan, sunna kenan. Ka fi dacewa da daidai wallahi. Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. Sannan kuma ran Alhamis ba, ya ce saboda rana ne ake kai aikin bayi zuwa ga Ubangiji, ina so ranan ya kasance an kai aiki na gaban Ubangiji ina mai azumi. Kaga wannan yana nuna maka azumi ibada ce mai girma. Shi yasa ita ke ɗai ibadar da Allah ya keɓanta kansa da shi, ya ce nashi ne, ya ce dukkan aikin 'ya'yan Adam nasu ne in ban da azumi, ya ce azumi na wani. Malamai suka ce hikimar da daga ciki shine ka iya riya a cikin sauran ayyuka, Allah ya bar maka kayanka, amma ban da azumi ba a riya. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Haka nan kuma shi duk aikin da zaka yi, sallah in kai an gaya maka ladan, sauran ayyuka duk an gaya maka ladan, amma azumi fa a'a, ba a faɗa ba. Allah shi kaɗai zai ba da sakamako. Saboda haka azumi ita ce kaɗai ibada da ta ɗauki da ta ƙunshi duka da haɗiye dukkan nau'in bauta kuma da ake yi. Ita kaɗai, ita ce kaɗai duk wani aikin ibada da zaka ɗauko za shi a cikin azumi zai haɗe. Ana yin shi a cikin Ramadan, ana yin shi a cikin azumi. Allah ya sa mu dace. To kaga wannan dukkan shi ta ɗauki sifa wanda zaka ce nagartacciya ne, zai kai ta aljanna. Amma aka ce illa annaha tu'zi jiranaha, sai dai tana cutar da makwabtanta. Manzo Allah ya ce hiya min ahlin nar. Wannan abin da ya kai ta wuta shine Allah ba ruwan shi da azuminta, azumin da sallan duk ba kalla ba, cutar da makwabcin shi ya kai ta wuta. Kaga ina amfanin baɗi bare. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye wannan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Na gaba na biyu shine kyautatawa zuwa gare shi. Wannan malamai suka ce daga cikin abin da ke nuni akan kyautata zuwa gare shi shine idan ya nemi taimakonka ka taimake shi. Haka Annabi ya faɗa, musulmi dan uwan musulmi ne, kar ya tabar da shi. Me tabarwa shine ya miƙo maka hannun taimako, kana da yadda zaka yi ka ki bashi hannunka ka kama shi, shine ka tabar da shi. To kar ka tabar da dan uwanka musulmi. Manzo Allah yana cewa Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana cikin taimakon dan uwan shi. Allah ya ba mu iko. Haka nan kuma ya taimake shi idan yana neman taimakonsa, ya gaida shi idan ba shi da lafiya. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya je gaida mara lafiya yana dausayin aljanna ne har sai ya dawo. Ya mishi murna idan ya shiga cikin farin ciki. A lokacin da wani abun farin ciki ya same shi, kai mishi murna. Saboda ka in aka samu akasi, kana bakin ciki da farin cikin dan uwanka musulmi, kana farin ciki da bakin cikin dan uwanka musulmi, abin da ya shafi ma'aruf, abin da ya shafi alkhairi mai kyau, to wannan kai wannan yana nuna maka imaninka ya sauka. Daga cikin alamomin da ke nuni akan raunin imani, idan ibtila'i wani abin damuwa ya samu ɗanka musulmi, kai murna. Haka nan mafhum mukhalafa, idan abun farin ciki ya same shi, kai bakin ciki kuma. Allah ya tsare mu. Haka nan kuma kai mishi ta'aziyya, kai mishi jaje idan musifa ta same shi, ka taimake shi idan yana buƙatar taimako, ka fara jefa sallama zuwa gare shi, ka fara jefa sallama zuwa gare shi. Idan mutane biyu suka haɗu, wanda ya fi kowa alkhairi a cikin mutane biyu, wanda ya fara sallama, wanda ya fara sallama.
Ana so in ka da shi ka fara sallama. Manzo Allah ya ce, ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku yaɗa sallama, ku yaɗa sallama. Manzo Allah sifar shi ne yaɗa sallama. Wannan yana daga cikin alaman shi da aka faɗa a cikin littafin At-Taura. Abdullahi bin Salam ya tabbatar da haka. Yace lokacin da aka daɗe aka tafi Quba taro Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin su. Yace ni naje na zauna ne ina saurare in ji me zai fito daga bakin shi sallallahu alaihi wasallam. Yace kawai sai na ga duk inda ya kalla sai ya ce assalamu alaikum, duk inda ya waiga sai ya ce assalamu alaikum. Sai ya ce sai na gane annabin ne, saboda an gaya mana a cikin littafin mu daga cikin sifofin shi akwai yaɗa sallama. To yaɗa sallama aiki ne naka ga ɗan uwanka, ko ka sani ko baka sani ba. Haka Annabi ya ce ka karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ko kuma salamun alaikum. Wanda in kun yi wannan sallama akwai lada da za ku samu. Wanda tafiyan ka lahira ai guziri kake nima. Shi yasa manzo Allah yake cewa mala'iku suna jin mamakin mutane biyu bayan Allah su haɗu da junansu sai kurosun ba su yi ma junansu sallama ba. Eh, akwai abin mamaki mana. Dan Allah, ka fito gidanka babu ta cefane, shi ma ya fito gidan shi babu na cefane. Shikenan sai aka ce ga dala dala bandir 100 dala, daloli guda 100, dala 100 dami ɗaya, an tara su tsibi. Sai aka ce ka'ida na ka ɗauka sai in ka ci sa'a ka zo kun yi kurosin kai da ɗan uwanka. Ya fito gida yana neman na kamu, ka fito gida kana neman na koko, kuma sai ku zo sai aka yi sa'a ka zo daidai wurin, shi ma ya zo daidai wurin, sai ka wuce sai ya wuce. Da Allah, wannan akwai masa da arithmetic? Babu. To ai hanyar mu na zuwa lahira guziri muke nema ko ba guziri ba ne? Menene guzirin? Attaqwa, ta'atullahi bimtisali awamirihi wasnabu nawahi. Wannan ba umarnin manzon Allah ba ne? To sai muka haɗu inda za mu samu ladan kubuli kubuli ya fi dala, sai ka wuce sai na wuce. Bai mai amfani da wannan daman ne maka sallama ka amsa ba, mu ribata da wannan haɗuwan ba, sai muka wuce. To kaga nan ai mun zama abun mamaki. Manzo Allah ya ce kuma ka miƙa mishi hannu, baka miƙa mishi hannu ku zare face Allah ya gafarta muku zunubi gaba ɗaya, gaba ɗaya zunubin ka zai sauka. To ina muka bar wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ka jefa mishi sallama, ka mishi sallama in kun haɗu da shi. Haka nan kuma ka rinka hatta ƴan uwansa, haka nan kuma ka rinka tausasa magana zuwa gare shi. Ba shi kaɗai ba, hatta ƴaƴan shi, ƴaƴan shi ƴaƴanka ne. Malamai suke cewa kar ka rinka yin zumba, kar ka rinka yin bambami ga ƴaƴan shi. Ka same su, ƴaƴan shi ƴaƴanka ne, in sun fito a sannun ku, ka shafa musu kai, ka musu magana mai kyau. Ka shafa musu bai, ka musu magana mai kyau. Ka shafa musu kai, ka yi musu magana mai kyau. Wannan daga cikin haƙƙin makoci akan makoci. Saboda haka idan ya tafi ya bar ƴaƴan shi, to haƙƙinka ne ka kula mai da shi. Wani bawan Allah ta Saudiya zai tafi, a wallahi sai da ya ce makwabtan shi, to ga ƴaƴana nan suna hannunku, saboda ya san muhimmancin maƙwabtaka. Kuma wallahi an kula mai da su, an kula mai da su. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ka san ƴaƴanka ba naka ba ne kai kaɗai, na ƴan uwarka ne. Saboda haka in an kwaba musu ka kauda kai, ka goyi bayan wanda ya kwaba musu, ba ka zo kana bambami akan me yasa aka taɓa maka ƴaƴanka ba. Wannan shine abin da muka rasa, shi yasa yau aka la tarbiyyar ta lalace, kowa ya abin da ya ga dama. Allah ya tsare mu. Haka nan kuma ka shirya da shi zuwa ga dukkan abin da ke akwai alkhairi a rayuwarsa na addini da kuma rayuwar shi na duniya. Ka bashi taimako, ka bashi kulawa, ka kiyaye hatta gidansa, ka kiyaye masa gidansa. In bayi nan ya bar gidansa, ka kiyaye, haƙƙinka ne ka kiyaye masa gidansa. Kar ka ga wani ya zo yana mai barna ka kau da kai, ba daidai ba ne. Haƙƙinka ne ka sa ido kai tsawa akan gidansa ko da baya nan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Haka nan kada ka jefa, kada ka rinka kuntata mishi ta hanyar da zai wuce, ko ta garu ko ta abin da ya kama da haka. Kar kuma ka saki indararen gidanka ya rinka zuba a garin shi, ko ya rinka zuba a cikin gidan shi ko kwanan gidanka. Wannan duk kyautatawa ne, yana daga cikin dunkulallen zancen Ubangiji ta'ala, wal jari zul qurba wal jarul junub. Allah ya sa mu dace. Da faɗin shi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa duk wanda ya imani da Allah da rana ta karke, to ya girmama bakonsa. Allah ya ba mu ikon tsayawa akai. Sannan na abu na uku shine sadar da dukkan alkhairi zuwa gare shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa ya ku matan musulmai, kada ku raina kyakkyawan aiki na kawar yar uwarku zuwa gare ku, ko da daidai da kofatan akuya ne. Kun ga kofatan akuya in aka sare aka baka, me za ka yi da shi? To ko shi aka kawo maka kakkare na, kai ma kakkare na ka kai ma mutum, saboda shi kanshi sada zumunci ne. Allah ya ji kan iyayenmu. Da ake cewa sai a kulla dutse ma yaro a ɗan kwali a diko, a ɗaura mishi a kunguru, a ce saki riga, dutse ne ba komai a ciki, a ce ɗauki taya in maza kai ma tambaya na tudu.
Ya garata ya tafi, ya je ya kai mata. In ya je sai ya ɗaga rigan shi ya ce, "Gashi in ji mamanmu." Sai ta wankwance, sai ta buɗe, sai ta ga dutse, sai ta ce, "Wance kai," sai ta murmushi. In zai fito sai ta ɗauko kwabo ko abin da ya kama da haka, sai ta ɗaure mishi tukuici. Kawai an fasa da zumunci ne. Haka iyayenmu suka rayu. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi, Allah cika musu ladansu. Saboda haka wajibi ne ka rinka sadar da dukkan wani abin da ke alkhairi zuwa gare shi, kakka raina. Yanzu kaga kofato, me zaka yi da shi? Kofaton akuya, me zaka yi da shi? To amma an ka maka kakkare na kai kuma kakkare na badawa. Nan ana nuna mana ba wai kofatan ake magana ba, komin kankantan abu in dai alkhairi ne, sadar da shi zuwa ga dan uwanka. Kada ka raina, baka san ina yardan Allah ka yake ba. Ta yiwu a wannan ne yardan Allah yake. Ba ruwa aka ba kare, kare fa, kare ba ruwa aka ba shi ba aka shiga aljanna ba? To bare dan adam. Allah ya sa mu dace. Aisha, Allah shi kara mata yadda, uwar mu ne, tana cewa, ta ce manzon Allah sallam, ina da makota guda biyu, gawa zan fara ma kyauta? Manzon Allah sai ya ce wanda ƙofar take kusa da naki. Allah ya sa mu dace. Daga nan kuma akwai girmama shi da kaddara shi. Kada ka rinka, kada hana shi ya mori wani abu da ka mallaka. In ga gidanka ga nashi, kada ka hana shi ya sada garu da garinka, ga rumfan ga nashi, kada ka hana shi ya sa rumfan shi jikin rumfanka, kar ka hana. Haka annabi ya faɗa. Sai dai malamai suke cewa matuƙar hakan ba zai cutar da kai ba. Idan hakan zai cutar da kai, to kuma a'a, ba za ka ba da daman kuma kai wani ya cutar da kai ba. Amma matuƙar ba zai cutar da kai ba, to ka ba shi dama, ka ba shi dama, kai mushi lamuni ya haka. An gane da kyau. Saboda haka shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kada ɗayan ku ya hana ɗan uwansa ya sanya azaransa a jikin katangansa. Kada ka hana, a gida ne ko rumfa duk. Shi yasa zaka ga lokaci da yawa da a bar wani sako da zai zama wurin ɓuyan 'yan ta'adda da wurin fitina, ai gwara a sada garin, a dai fahimci juna. Zaka sada, eh, zaka sada, to za a yi kaza, za a yi kaza, shikenan. A kiyaye haƙoƙi, a sada akan bisa wani ka'ida wanda yake la darar wala dirar, ya fi a bar saƙon da bai wuce haka ba, ruma da komai ya rinka matsalan kai, ya haifar maka da matsala, ya haifar mishi da matsala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan yana daga ci. Manzo Allah sallam ya faɗa haka, yake cewa man kana, manzo Allah yake cewa duk wanda yake kasance yana da makwabci, to suka yi tarayya da shi akan wani abu, ko yake maƙwabtaka da shi akan wani, ko yake maƙwabtaka da shi, to wannan abun in ka tashi ma kar ka siyar ko ka ba da haya sai ka tuntube shi. Ga gidanka ga nashi, zaka sai da gidanka, to ka fara mai talla. Ga rumfanka ga nashi, zaka sai da naka, ka fara mai talla. Ga gonanka ga nashi, in zaka sai da gonanka sai ka nemo makwabtanka na gona, to zan sai da gona, akwai mai so? Ka'idar kenan. In ba mai so sai ka je ka sai da mu. Wani bawan Allah da ya zo ya zauna shi kadai, ba ruwan shi da kowa. Abin da ya faru shine a lokaci sai aka wayi gari aka zo da roka, aka balle gida, aka buɗe gidan, aka loda kayan gidan kaf a roka, aka tafi. Wallahi ashe ba shi ba ne. Sai ya dawo, ya zo gidan shi an balle, ya shiga gida ya ga empty. Sai ya zo a lokacin wai zo yana tambaya wai me ya faru. Makwabtan suke cewa, "Me ya faru, kaman yaya?" Ya ce to ai ya zo ya ga an mishi waso su ne a gidan shi. Sai ya ce, ah, suka ce, ah, to ai muna ce ka canza gida ne ai. Mun ga an zo da mota ana loda kaya. To mu me za mu ce? Dama ba ruwan shi da su ai. Amma inda akwai mu'amala za a nema wane ina yake, a za ka tashi ne ko? To amma tunda aka yi zaman yan maruna ne, kowa da inda ya dosa, shi ma saka ƙyale shi. Yanzu waye cutu? Haka aka yi mishi wasosan gidan kaf. Je kana goye ka tambayi labarin wasosan gidaje. Allah ya tsare mu. Wannan kaga illa ce. Wannan a taƙaice su ne matakai guda huɗu wanda in muka ɗora kanmu a ciki, insha Allah za mu samu tsira a kan wannan gaba. Allah ya sa mu dace. Ga wasu fa'ida guda biyu a gurguje. Musulmi ya kamata ya san cewa in ya kyautata ma makocin shi ba za yi, saboda alƙalinka shine zuciyarka. Manzo Allah ce ma Wabisa yayi, ka zo kai tambaya ne akan nagarta, ya ce tambayi zuciyarka. In ka kyautata ka sani, in baka kyautata ba ma ka sani, kamar haka yake nufi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idan ka ji mutane suna cewa ka kyauta, to ka kyauta. Idan ka ji suna cewa ka munana, to ka munana wallahi. To ka saurara ka ji me makwabtanka za su rinka faɗa game da kai. Mutumin kirki, bawan Allah, shikenan. Kai, wannan mutumin banza ne, Allah shi tsare mu. Kuma wannan shine a hujja, shine shaidar da mala'iku za su yi amfani da shi idan aka zo ɗaukar ranka. An zo an wuce da wata gawa a gaban manzon Allah, aka la'ance ta, ya ce wajabat.
Aka zo da wata aka yabe ta, ya ce wajabat. Sahabbai suka ji wajabat ɗin farko da na biyu, to iri ɗaya ne, matsala daban-daban, kuma wajabat iri ɗaya. Sai suka nemi bahasi. Manzo Allah ce wancan da aka la'ance ta, wuta ya tabbata gare ta, wannan kuma aljanna. Me yasa aka yabi wannan? Kaga aikin kirki ne da zamantakewa mai kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na biyu, idan aka jarabe ka da ɗan uwanka wanda yake makoci mai cutar da kai, abin da ake so kai haƙuri. Kar ka ce zaka rama da abin da yake maka. An gane da kyau? Saboda haka sai ya zama wa haƙurin dalili ne naka kuɓuta daga sharrinsa. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kokawa akan irin cutarwar da makocinsa yake masa. Manzo Allah sai ya ce kai haƙuri. Ya sake dawowa ya ce kai haƙuri. Ya zo na uku ko karo na huɗu, manzo Allah sai ya ce to je ka kwashi kayanka kakaf, kai holin ka zo ka tilasa a titi. Haka zai kwashi kayan gidan shi kakaf ya tilasa a titi. Duk wanda ya zai wuce sai ya ce malam lafiya, malam Tanko lafiya? Zai ce wallahi ai makocina ne yake cutar da ni, na rasa yanda zan yi. Ya ce ka ai wannan ko mutumin banza ne. Sai su la'ance shi. Duk inda ya shiga sai ya ji a ai a kamfanin fate akwai wani, ai mutumin banza ne, ai ya kaza kaza kaza. Sai labari ya shiga gari, duk inda ya je sai ya ji ana tsine mishi. Sai ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullah, ka ji abin da nake ji a gari, ana ta tsine min. Manzo Allah sai ya ce ai kafin mutane su tsine maka, mala'iku sun tsine Allah, ko Allah ne ko mala'iku sun tsine maka. Kafin mutane su yi, mala'iku sun tsine maka ko Allah, kama kada su sallallahu. Na manta asalin abin da ya ce, ko Allah ne ko mala'iku, ya faɗi ɗayan biyun nan. Ya ce kafin mutane su tsine maka, ko dai Allah ko mala'iku sun tsine maka. Sai maza ya taso ya ce wallahi ya Rasulullah, ba zan ƙara cutar da shi ba. Daga nan sai ya kame, sai ya zo ya samu mutumin, sai ya ce dan Allah ka mai da kayan ka, kai haƙuri, ba zan sake cutar da kai ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya kiyaye mana a zamantakewar mu, ya ba mu ikon tsayawa a kadiri. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'ala. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وقوموا إلى الصلاة.